Kamar yadda nake yin wannan aikin, kai ma ka yi wannan aikin. Kamar yadda nake wannan aikin, ke ma ki wannan aikin. Wallahi za ka ga abin da na gani kuma za ka samu abin da na samu. Za ki ga abin da na gani kuma za ki samu abin da na samu na alkhairi. Don wallahi wannan aikin ba za ki yi ba, za ka yi ba ka samu alkhairi ba. Eh, saboda aiki ne ismullahi azim ne masu ƙarfi. Wallahi guda uku, guda uku muka ɗauko waɗanda in dai ka yi arziki kake nema, wallahi azim sai Allah ya baka. Saboda haka kafin mu bayanin yadda ake wannan aikin, 'yan uwa, dan Allah ko da ka saurari wasu sirrukan ba ka yi amfani da su ba, to kada ka bari wannan ya wuce ka baka aikata ba. Kada ki bari wannan ya wuce ki baki aikata ba. Domin in kai rashin yin wannan aikin to ka yi babba asara. Eh, kuma in dai kaga ka yi baka samu kuɗi ba to gaskiya kai ɗan uwa a ci gaba da istighfar. Eh, domin wallahi azim aikin nan mujarrabi ne. Saboda haka kafin mu bayanin, muna sanar da 'yan uwa ma'abota bibiyar mu a TikTok da YouTube channel, makarantar mu ta Habal da muke koyar da yanda za a yi ka haɗa maganin gargajiya, wanda wata 6 baya muka buɗe makarantar mun koyar da wasu, kuma alhamdulillahi mun yaye su zuwa tsawon wata 6 sun sami abin da suka samu na kansu. Yau wasu sun samu hanyoyin dogaro da kansu ta yanda suke haɗa magungunan da kansu suke saidawa, irin maganin HIV, hawan jini, ciwon shuga, da sauran dai cututtuka irin su sanyi, basir, istimna'i, sikila da duk a wannan makaranta ta muna koyarwa. Saboda haka idan kana da buƙata kai mana magana ta number mu na WhatsApp, ko kuma in a YouTube kake bibiyar mu ka duba ƙasan bidiyon akwai link na TikTok account da kuma na link na group ɗin, ma'ana na makarantar kenan, direct zai kai ka WhatsApp, sai ka shiga kai mana bayani ko kuma ka shiga ka saurari yadda karatuttukan suke in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda. Akwai karatuttuka daga manya-manyan malamai, akwai karatuttuka kuma su daga littattafan musulunci ake ɗaukowa ake koyar da 'yan uwa masu tarin albarka. Saboda haka za mu yi bayanin wannan sirrin yanzu. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Daga yau Laraba ka fara wannan aikin, ki fara wannan aikin. Eh, abin da ake yi yau idan kika fara aikin, kwana 15 ake ana yin aikin. Idan kika fara aikin yau, ka fara aikin yau, ana sallah raka'a biyu ce sallar. Raka'a farko za ka karanta ayatul kursiyu ƙafa 7. Raka'a ta biyu za ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 7. Gobe Alhamis za ka karanta ayatul kursiyu ƙafa 14, ƙul huwallahu ƙafa 14. Ana fahimta? Sa'an nan a ranar Juma'a kenan za ka karanta, a daren Juma'an nan kenan, ranar Juma'a da daddare za ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 21, a ayatul kursiyu 21, ƙul huwallahu 21. Haka dai kullum bakwai ake ƙara, kullum bakwai ake ƙara, kullum bakwai ake ƙarawa. An gane? Har zuwa tsawon kwana 15. Sai ka lissafa ka ga adadin abin da zai baka. To idan aka idar da sallar, za ka yi a yau sai ka yi istighfar 1000, gobe 2000, jibi 3000. Haka haka za ka lissafa ranar da ka kai sallar ta kwana 15 za ka yi istighfar 15,000. Dan Allah dan Annabi ka yi wannan aikin ka gani. Allah subhanahu wa ta'ala akan istighfar ɗin ma me ya ce mana? Cewa yayi wa qultu astaghfir rabbakum innahu kana gafara wa yursilu sama alaikum midrara. Yan uwa, aje a buga aikin, aje a jarraba. Wallahi za a samu biyan buƙata. To kuma idan muka koma muka kalli ayatul kursiyun, ita kuma fa, ita ma ismullahi azim ne gaba ɗaya mai girma. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Haza wassalam.